واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. Allah ya ba mu labarin Annabi Musa, duk da kaɗan muka taɓa daga cikin abubuwan nasa. To a nan dai aka mai da shi wurin mahaifiyarsa. In Allah ya sa lokaci ya hali wani karatu ya zo, za mu tare da maganar, amma dai nan sai a riƙe nan. Allah ya ce wazukur, ka ambata har ila yau a cikin wannan littafi na Alƙur'ani. Wa za ka tambaya ambata? Allah ya ce Isma'ilu alaihi salam, dan Annabi Ibrahim alaihi salam mai suna Isma'ilu alaihi salam. Kamar da muka faɗa, Qur'ani ya ambaci sunansa sau 12. Innahu, shi Annabi Isma'il alaihi salam, kana, ya kasance, sadiqal wa'adi, mutum ne mai cika alƙawari. Annabi Isma'il cika alƙawari, ya yi alƙawari da mutum kwana 3 yana jiransa a gurin. Annabi Ismail alaihi salam ɗin nan sadiqal wa'adi, alƙawarin da ya cika, bari mu karkanta shi a nan Sabon Gari jama'a, ko za a samu wanda zai iya cika wannan alƙawari. Alƙawarin da ya cika, Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'aya. Na'am. Falamma balaga ma'ahu sa'aya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara qala satajiduni insha Allahu minas sabirin. Falamma balaga ma'ahu sa'aya, lokacin da Annabi Isma'ila alaihi salam ya fara girma. Na gaya muku Annabi Ibrahim bai samu haihuwa ba. Isma'ilin nan shine ya fara girma, da shi yake hidima, shi yake taya masa abubuwa na zuwa gona da zuwa wuraren kiwo da sauran ayyuka. Sai ya gani a mafarkinsa cewa ya yanka Ismailu alaihi salam. Ku gane annaba ba sa wasa da zancen Allah. Ya gani a mafarki ya yanka shi, ya ƙara mafarki ya yanka shi. Kai, da ya ƙara mafarki sai ya kira shi, ya ce ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, inni ara fil manami anni azbahuka, na gani a cikin mafarki na cewa in yanka ka, kuma ka san mafarkinmu na annabawa gaskiya ne. Fanzur ma za ta ra, duba ka gani me kake gani akan wannan al'amari. Yanzu jama'a, a cikin mu nan idan mahaifin mutum ya kira shi ya gani a mafarki ya yanka shi, amma me ka gani? Kaga ai ba gani ɗaya za ka yi ba, ai gane gane za ka yi. Kaga ai me ka gani? Ka gani na farko, ya za a yi ka ƙoƙari ka tattara kayan ka bar area nan. Ka gani ko? Amma ga abin da Annabi Ibrahim ya ce masa, Annabi Ismail ya ce, da ya ce masa fanzur ma za ta ra, kala ya abati, sai ce ya babana, if'al ma tu'mar, to me za ka jira kuma? Ai ka aikata abin da aka umarce ka. Satajiduni insha Allahu min as-sabirin, in dai ni ne za ka same ni mai haƙuri. Ko ji zancen da ya gaya masa. Ba a zo kan lokacin yanka ba, ya dai gaya masa wannan zance ne. Ana nan a wannan lokaci da lokacin yayi na aje a yanka ya zo, Annabi Ismail bai saba alƙawari ba. Ko kun gane alƙawarin da ya cika? Sanda lokacin yanka yayi, ya ce to lokaci yayi da za mu je na yanka kan yau ce. Wannan alƙawari da yayi bai saba shi ba. Maimakon da ranar yanka ta zo ya ce to baba, wancan lokacin gaskiya na amsa ma ne don umarni, amma kafin lokacin na canza shawara. A ranar sai ya same shi yana jiran sama. Sadiqal wa'din ji Allah. Wa kana, kuma ya kasance rasulan, annabin Allah ne, shine ya kira Jurhum zuwa ga addini, shi ya musu wa'azi. Jurhum, Annabi Ismail alaihi salam sadiqal wa'di, da cika alƙawari ne. Da ranar yanka ta yi, suka tafi tare da Annabi Ibrahim alaihi salam. Lokacin da shedan ya fito a suran mutum, ya zo wurin mahaifiyar Annabi Ismail alaihi salam, ya ce mata ina ɗanki Ismail? Ya ce ai, ta ce masa ai sun tafi gona daji shi da babansa. Sai ya ce kin san ina ya tafi da shi? Ta ce ban sani ba, sun tafi daji. Sai ta ce ai ya tafi, sai ya ce mata, shedan ya ce mata ai ya tafi ya yanka shi ne. Sai ta ce masa kai, ba zai yanka shi ba, ai ya fi ni ma tausayinsa. Sai ya ce mata a'a, ai Allah ne ya ce ya yanka shi. Wai ya gani a mafarki Allah ya ce ya yanka shi. Ya ce, sai ya ce masa to ai tunda umarnin Allah ne, me za a jira kuma? Daga nan Sai shedan ya je ya samu Isma'ilu alaihi salam, ya ce, ka san me baban nan naka yake nufi da kai? Wai fa yanka ka zai yi, wai Allah ne ya ce masa wai yanka ka. Ya ce ai umarnin Allah ne, ya bi mana. Sannan sai ya koma wurin Annabi Ibrahim alaihi salam, ya ce masa, Ibrahim, ya ce masa eh, ya ce masa ai na ga wani shaidani a mafarki yana nuna maka yanka ɗanka. Na ga shaidan yana sura ya nuna maka yanka yaronka. Shine Annabi Ibrahim ya yi wannan jifan shaidan nan da ake yin an je Saudiya, ya jefe shi, ya ce masa mal'un. To lokacin da suka je inda zai yanka shi, Allah ya ce wa tallahu, ya kwantar da shi liljabini, sai ya ɗaure fuskarsa haka. Isma'ilu ya ce masa ya ɗaure masa hannu saboda kada ya je ya yanka shi, zafin yanka ya je ya taso ya buge-buge ya buge shi. Sannan kuma ya ɗaure fuskarsa haka, ya juya shi, kada ya zo zai yanka shi ya zama na tausayi ya kama shi ya ƙi aiwatar da wannan umarni na Allah. Jama'a, kun ji bayyana shi ya za ku ji ana cewa la tubulanna fi amwalikum wa anfusikum wa tasma'una min allazina utul kitaba wal mushrikina azan kasira wa in tasbiru tattaqu fa inna zalika min azamul umur. Wannan fa shine annabawan. Ku ga wai da ya je shi dan yana cewa ya masa kaza saboda kar a samu matsala kaza, har yana gaya masa cewa ya ɗau ya kulle masa fuska kada ya zo wurin yanka ya ji tausayi ya ki aiwatar da umarni. Kuma duk suka daidaita akan haka. Lokacin da ya kama shi ya kwantar da shi, ya ɗau wuƙa yankan kawai zai hau, Allah ya ce fanada an ya Ibrahim. Sai muka kira shi muka ce ya Ibrahim kada saddaqtar ru'ya. Ibrahim, ka gaskata mafarki. Shine aka fanshe shi da wannan rago. Eh, Allah ya fanshe shi da wannan rago, aka daga Isma'il. To wannan alkawari da ya cika shine Allah yake gaya mana innahu kana sadiqal wa'di a wannan wurin. Annabi Isma'il mutum ne mai cika alkawari. Wa kana, kuma ya kasance rasulan, manzon Allah ne, nabiyan, kuma annabin Allah ne. Na.
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
Wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakat wa kana inda rabbihi mardiya. Jama'a, Allah yana ƙara gaya mana halin Annabi Ismail alaihi salam wanda ya kamata mu ɗauka. Ku ɗauki annaba na da muke ɗaukowa tun daga farko. Muka ce zikirin rahmatar rabbika, gaya musu rahama annaba Zakariya. Muka gangaro, Allah ya ce wa zukur fil kitabi Maryam, gaya musu labarin Maryam. Muka ƙara gangarowa, aka ce wa zukur fil kitabi Ibrahim, muka ambaci Yahaya, ya Yahaya kullu kitaba. Duk kun ji dai wanda muka karanta, kuma kowanne an ba mu wannan labari ne don mu ɗau darasi daga abin da ya faru a kansu. Allah ya ce innahu, shi Annabi Isma'ila, kana, ya kasance, ya amuru ahlahu bis salati, yana umarta iyalinsa da sallah. Kaga jama'a, kowa ya kula da sa iyalinsa akan sallah. Wan zakati, da zakka, sadaka, ka koya ma iyalinka sadaka. Wa kana, Annabi Isma'ila ya kasance, inda rabbihi, a wurin ubangijinsa, mardiyan, yadda mutum ne. Allah ya yarda Annabi Isma'il alaihi salam. Na'am.
واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا.
واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا. To bayan an gama an kawo mana Ibrahim, an kawo mana Ismail alaihi salam, Allah ya ce har ila yau ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ba wa mutanen ka labarin Idrisu kuma. Innahu, shi Idrisu, kana, ya kasance, siddiqan, mutum ne mai yadda ya kai mubalaga wurin gaskiya, nabiyan, kuma annabin Allah ne. Eh, shi ne aka ce ya fara ɗinki, shi ne ya fara rubutu da alƙalami, Annabi Idris alaihi salam. Shi asalinsa an ce Idrisu ɗin nan yana da, aka ce Idrisu bin Yaridu, Yaridu shi ya haifi Idrisu, Yaridu bin Mahala'ilu, Mahala'ilu shi ya haifi Yaridu ɗin, shi kuma Mahala'ilu bin Kanunu, sai Kanunu, daga nan sai Anushu, Anushu shi ya haifi Kanunu ɗin nan, shi kuma Kanunu, shi kuma Anushu shine ɗan Shisu, shi ko Shisu shine ɗan Annabi Adamu alaihi salam.
Wannan Idris da kuke ganin sa kakan baban Annabi Nuhu ne. Allah ya ce to an ambata wa mutane labarinsa. Allah ya ce innahu kana, shi ya kasance siddiqan, shi ma mai yawan gaskiya ne. Allah ya bashi ilimi, nabiyan kuma annabin Allah ne. Na'am.
ورفعناه مكانا عليا.
Wa rafa'nahu makanan aliyya. Annabi Idris alayhi salam, Allah ya ce mun ɗaukake shi zuwa wani maɗaukaki, wuri maɗaukaki. Shi ne yake a sama ta bakwai. A sama ta bakwai yake can, ai sama ta huɗu nan Allah ya kai shi ya ajiye shi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je Isra'i sun haɗu da shi. Da suka haɗu da shi, shi sunansa wa rafa'anahu makanan aliyya, sai gashi sun haɗu da wa rafa'ana laka zikiraka. Idrisu yana zaune sai ya tashi ya miƙe ya gaisuwa, domin wannan Allah ya ce wa rafa'ana laka zikiraka, mu da kanmu ne muka ɗaga ambatanka. Allah ne da kansa ya ce ni na ɗaga ambatanka. Shi ko wannan wa rafa'anahu makanan wani wuri ne aliyya. Shi ne wanda Allah ya ce wa awwal tauhidin wa awwal qa'imin wa awwal mawsulin ila al-haqqi baligh wa akramuhu nafsan wa tsiran wa nisbatan wa ilman wa adaban wa atqa wa aksha'u faqad kana khairul khalqi fakaman mufakkaman wa zu haibatin wal mashi fi ta'alluq. Jama'a kar mu fada wani zance, amma dai ga warfa ana laka zikiraka warfa ana makanan aliya, ya ga warfa ana laka zikiraka, ya miƙe ya gaishe shi. Domin an ce wa awwala tauhidin, duk tauhidin ka annabi Muhammad shine farkon tauhidi, domin shine Adam ya daga kai, shine mutum na farko da aka fara rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Shi kadai ne wanda Allah ya fara hada sunansa da sunansa, kuma shine farkon tauhidi. Wa awwal qa'imun, in sallah kuma kake ta tsayuwa to shine farko. Wa awwal mausulin kuma idan maganar saduwa da Allah kake to shine farko. Ilal haqqi baligi, isar da gaskiya ne shine gaba. Yana zuwa aka ce littafin kowa ya daina aiki. To Allah ya ce wa rafa'anahu, mun ɗaukaka shi makanan aliyya, wani wuri maɗaukaki. Na'am.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبيناهم إذا تتلى عليهم آيات الرحمن كروا سجدا وبكيا فخلفت أنت قبل هنا كذا نن يا كذا يا نن يا كذا ko to ulaika allazina, waɗannan da kuka ji an ambata tun daga farkon surar nan har zuwa nan, Allah ya ce su ne waɗanda an amallahu alaihim, Allah ya ni'ima a kansu. Waɗannan su ne farkon ni'ima, annabawa. An amallahu alaihi minan nabiyina, daga cikinsu akwai annabawa, annabawan da aka ambata wanda Allah ya ni'ima a kansu. Ya ce min zuriyati Adama, mun ba ku labarin waɗanda suka zo daga zuriya Annabi Adamu, shine annabi Idris, shi ba shi da nisa tsakaninsa da Annabi Adamu. Wa mimman hamalna ma'a Nuhu, da kuma waɗanda muka ba su labarin wanda muka ɗauke su tare da Annabi Nuhu, kamar su waye? Annabi Hudu alaihi salam. Za ku ji Qur'ani ya ambaci Hudu so huɗu ko? Annabi Salihu shi ya biyo bayan Nuhu, shi ne zuwa Adawa, shi ma za ku ji Qur'ani ya ambace shi so tara. To bayan Nuhu ya tafi da shekara 1261 shine Annabi Ibrahim ya zo. Allah ya ce wa mimman hamalna ma'a Nuhu, shi muke karantawa fa. Annabi Ibrahim yana cikin wanda suka fito daga cikin jikokin samu dan Nuhu din. Wa mimman hamalna ma'a Nuhu. Sannan ya ce wa min zuriyati Ibrahima, sannan daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim kuma mun fitar muku da wa Ishaqa ɗin nan da Isma'ila. Ba mun tambayi Isma'ila ba nan? Allah ya ce domin zuriyati Ibrahima akwai Isma'ila.
Wa Isra'ila, to sannan daga cikin zuri'ar kuma Isra'ila, wa Isra'ila? Annabi Yaqubu alaihi salam. Kuna ji na ko? Wa Isra'ila, daga cikin zuri'ar Isra'ila Annabi Yaqubu shine Musa ya fito. Shi Annabi Yaqubu ba shi haifi Yusuf ba? Za ku Yusuf, Qur'ani ya ambace su 27. Wa Ishaqa, da Annabi Ishaqa ya Annabi Ibrahim, Qur'ani ya ambace su 17. Wa Yaqubu, Annabi Ishaqa, Isra'ila Annabi Yaqubu shi ma an ambace su 16 a Qur'ani. To duk waɗannan Allah ya ce wa min man hadaina waje tabainahu wa Isra'ila wa min man hadaina, da wanda muka shirya waje tabainahu muka zaɓe su. Idza tutla alaihim ayatul Rahman, ga halin su. Ku saurari zancen da yake so ya gaya mana. Duk da ya ɗebo wannan zancen, ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min zurriyyati Adam wa mimma hamalna waje tabaina idza tutla alaihim ayatul rahmani, ga abin da Allah yake so ya gaya ma a nan, ga halin su kai koyi da shi. Idza tutla alaihim ayatul rahmani, in ana karanta musu ayoyin Allah, karru sujjadan, suna faɗuwa suna sujjada. Da sun ji zancen Allah ko me suke sai saurare su ji, kuma su faɗi suna sujjada, wa bukiya, kuma suna kuka. Jama'a, ku ga annabi yana kuka, mai lahirar a hannunsa, mai garanti yana kuka, amma mara garanti yana dariya. Shi yasa Annabi Dawud alaihi salam yake cewa ina mamaki ga mutumin da ya san zai mutu wai har ya dinga dariya. Ka zo ka hau gado ka ja abin rufa, kana tunani ka manta wata ran wannan gadon, gadon wannan za a yi ma, sai dai a yi ma gadon tukunya ko itace. Wata ran yadda mutum zai zo ya haye gadon nan ya kwanta, to akwai ranar da zai waye gari a wani gado na samansa na tukunya ko na itace. Shi yana ta dariya ga har yana cewa cikinsa na ciwo. Ga waɗancan masu garanti, Allah ya ce idza tutla alaihim ayatul Rahman karru sujjadan, in ana karanta musu ayoyin Allah karru sai su ba da sujjadan, su yi sujjada ga Allah, wa bukiya, suna kuka. An kai gaban ko na ka tsaya? Na ka tsaya ko? To alhamdulillah, ya yi lokaci ya yi ko? To jama'a, abin da makaranta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda makaranta da kuskure Ubangiji Allah ya gafarta mana. Sannan kuma wannan wata da muke ciki na Maulidi, wata ne da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama. An daɗe ana labarin zai zo, zai zo. Cikin wannan watan ne aka haife shi. Saboda haka mutum sai ya yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan wata na haihuwarsa, kuma ka gode wa Allah da ya saka ka a cikin al'ummarsa, saboda ya zaɓe ka, ya ma daraja da ya kawo ka a cikin al'ummarsa. Wasu annabawa, ba wai mutanen gari ba, a annabawa ma sun yi marmari a ce an halicce su cikin al'ummarsa. Wasu kuma sun yi ƙoƙari su gan shi. Akwai sarkin Yemen, Dubai, sai da ya gina gidaje guda 600 da niyyar ya tara Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da ya ga tsufa ya zo masa, ya ga kamar zai iya mutuwa, Annabi bai zo ba. Sai ya duba a cikin littafinsa, an gaya masa cewa zai yi hijira zuwa wani gari mai yawan dabinai. Sai ya tafi garin Madina, ya je ya rubuta takarda ya ba da a wani gida, ya ce a aji gidan da aka ce zai zo nan wurin. In mai gidan ya mutu ya ba wa ɗansa, shi ma in ya mutu ya ba wa ɗansa. In wannan annabin ya zo ya ba shi takardar nan, a gaya masa ya yi imani da shi, amma bai samu ganinsa ba. To ba iya ba da wannan takarda, wannan takarda ta kai har wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ba shi cewa ga Tuba ya yi imani da kai, amma bai samu riskuwa da kai ba. To mu da Allah ya kama a cikin lokacin zama, mu gode wa Allah da ni'imar da Allah ya yi mana da shi. Kuna ji Allah ya ce in kai masa da'a to ka samu shi, duk abin da ka riƙe Annabi a cikinsa sai ka samu waraka. Ko kasuwanci kake, in tudi'uhu bi Allah ya ce ta haka da kun riƙe shi kun shiri. Ko kasuwanka ne baka gano, an ka riƙe Annabi a cikin ta sai ta daidai. Gidanka an yi lalace, an ka riƙe Annabi a cikin sai ya miƙe. Duk abin da kake na kasuwarka kaga ta lalace ma, riƙe Annabi a ciki zai daidai. Aka Allah ya ce wanda ya masa da'a, Allah ya ce shikenan na karɓa. Man yudi'ur rasula faqad ata Allah, in ji Allah. Inda kayi wa Annabi da'a, Allah ya ce a'a, ba wai kamar kamun ba ne. Ba ce ai man yudi'ur rasula fa kama da Allah ba, a'a, man yudi'ur rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi Annabi, Allah ya ce kawai ya mun da'a ne. To shi sa mutane a riƙe a taiwa Annabi salati a cikin watan haihuwarsa. In aka taru wurin kuma da ake maulidi na karantawa, na ba da tarihinsa da sauransu, kai ma kana da halin gudunmawa ka ba da, ka yi gwargwadon ikon ka ciyar, Allah zai mayar maka da abin da baka tunani. Saboda za a taru a ba da tarihinsa, A faɗi abubuwan da yi shi kuma Allah bai zana aiki ba. Aikin alheri Allah bai ma iyaka ba. Ba sai ka je kana neman hujjar maulidi ba. Allah ya ce wa ma tafa'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Duk abin da kuka aikata na alheri, Allah ya ce ni nake bin abun. Ba mala'iku nake, a ni nake sanar da abun. To ka duba wurin maulidin me ake. In alheri aka yi, to alherin nan Allah yana sanar da shi. In sharri kuma aka kulla a wurin, to sharrin kuma Allah yana biye da shi. Ko kun gane? To duk abin da aka yi alheri ne shi kenan. Jama'a, abin da makaranta daidai Allah ba mu ladan sa. Wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Bukatocin mu na alheri da damuwoyin nan Allah ka yaye mana. ربنا تقبل منا انك انت السميع الدعاء وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.